Sojojin Nijar masu tarin albarka sun yi gagarumar nasara a jihar Tillaberi a wannan makon. Nasarar da suka yi na kama tarin 'yan ta'adda da hallaka wasu masu tarin yawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka sanar da ku a ɗazu-ɗazu a wani bidiyo da muka ɗora muku kan cewa za mu kawo muku bayani akan yadda sojojin Nijar suka yi gagarumar nasarar kama 'yan ta'adda da hallaka wasu a cikin wannan makon a cikin jihar Tillaberi. A wani operation da aka ƙaddamar a cikin jihar ta Tillaberi mai suna Lakalkan, wanda aka yi shi a cikin jihar ta Tillaberi a kusa da bakin ruwan nan wanda ake kira da Fleuve Niger. An yi nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 68. Haka kuma operation ɗin na Almahau wanda aka yi shi a hagunkin tekun na Fleuve Niger. Shi ma haka zalika an yi nasarar kashe 'yan ta'adda kimanin 18 da jikkata wasu da dama daga cikin 'yan ta'addan. Haka zalika an yi nasarar lalata wasu kayayyakin sufurinsu da suke yaƙi da su, sannan wasu sojojin masu sintiri sun yi nasarar kama wasu 'yan fashin daji da makami, wanda lamarin ya ba su damar ƙwato shanu kimanin 220 wanda aka sace daga sassan cikin jihar na Tillaberi, wato Tunzawatan da kuma Inzane. Dukkanin wannan shanun da aka kama kuma an mayar da su ga masu su. Su dai 'yan ta'addan da aka kama, wasu tuni an miƙa su gidan gyaran hali wanda za a gudanar da bincike na musamman a kansu, kuma za a tatsi muhimman bayanai daga wajensu ta yadda za a kama sauran 'yan uwansu wanda suke cikin daji. Za kuma a yi amfani da su domin kama wasu daga cikin 'yan ta'addan da suke taimaka musu a cikin gari, wato 'yan ta'addan cikin gari wanda suke zaune da farar hula, wanda suke ba da bayanan sirri ga su 'yan ta'addan lokacin da suke shigowa cikin gari kafin su gudanar da aika-aikan aikin da suke yi. Al'umma da dama 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar tuni sun fara ba da ra'ayinsu, inda wasu suke bayani kamar haka.
Duk wanda an kama cikin ta'addanci koko yana ba da gudunmuwa ta cikin ta'addanci, dama kwanan baya shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki na cewa za a hukumta mutum, za a amshe masa dukiyarsa, kuma za a amshe mata takardar intaccin zama ɗan ƙasa. Wannan su ƙara shi da ƙarfi. Duk wanda an ka samu cikin ta'addanci, mu wallahi a kai shi gidan ƙasa bai gyara mu, kawai a aika shi lahira, saboda ita ɗaya yake nema zuwa. Duk wanda ce zai hana mana zaman lahiya a cikin ƙasa da kewayenta, Burkina ne, Niger ne, Mali ne, gidan kaso bai gyara su. A ɗauki doka a halbe su, shi ɗaya zai kawo muna zaman lahiya. To wallahi mutane su san ciwon kansu, kuma su ba da gudunmuwa na ba da labari biskan in sun ga mutum gurɓatacce su haɗe shi, ko baƙo da ba ku sani ba, ku kai mu mahukumanta, ku haɗa musu, ko mayar ne, ko mai gari ne, ko mai anguwa ne, ko sarki ne, ko préfet ne. Ina kira ga talakawa duka 'yan ƙasa ga uku na AES su ba da gudunmuwa sosai, su ba da labari in sun ga wanda ba su yarda da shi ba, saboda ba wai kama shi za a yi ba, ana yi bincike a gani mutumin nan abin da an ka faɗi gare gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Lokacin nan sai a ɗauki mataki saman shi.
Kamar yadda kuka ji ta bakin wannan ɗan Nijar ɗin wanda ya ba da ra'ayin shi akan cewa kama 'yan ta'adda a kai su gidan kaso wannan raguwar dabara ce. Saboda wasu suna gani idan aka kai su gidan yarin suna cike ma gwamnati gidan kaso, suna cinye ma gwamnati abinci, haka zalika suna ɗora ma gwamnati wasu hidindimu wanda bai kamata a tsaya ana sauraron su ba. Bayan da kuma tuni an kama su da laifi wanda ya dace a kai su gidan da ya fiye musu nan, wato a tura su kiyama. Haka dai 'yan Nijar da dama suka yi ta ba da ra'ayinsu, wanda ko cikin akwatin sharhi na wannan tashar tamu mun sha cin karo da dama wasu 'yan Nijar wanda suke ba da ra'ayinsu akan cewa bai kamata wani ɗan ta'adda idan aka kama shi ba, bayan an fitar da sanarwa, ya kamata duk wani wanda aka kama to a kashe shi, domin su ma 'yan ta'addan wanda suke zuwa suke yin aika-aika a cikin garuruwa suna kashe bayan Allah wasu, wani lokaci fararen hula, wani lokaci su afka ma sojoji masu tsaron ƙasa da martabar ƙasa. Saboda haka 'yan Nijar da dama suna kira akan a kama 'yan ta'addan wannan kuma a kashe su, wato a yanke musu hukuncin kisa cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɗaukar wani nauyi ba ko kuma ɓata lokaci a cikin ƙasar ba. Wannan saƙo ne muke isarwa cikin hikima ga gwamnatin mu ta CNSP, wato gwamnatin mu ta CNSP mai tarin albarka.
Akan duk wani ɗan ta'adda wanda aka kama, matuƙar an kama shi da laifi na ta'addanci dumu-dumu, to ya kamata gwamnati ta ringa yanke mishi hukunci cikin ƙanƙanin lokaci, domin hakan zai haifar da abubuwa har guda biyu. Zai ba ma ƙasa damar kare kanta daga 'yan ta'adda, haka zalika kuma zai rage ma gwamnati nauyi akan wasu kashe-kashen kuɗi da za ta ringa yi musu wanda take musu ɗawainiya lokacin da suke gidan kaso. Haka zalika kuma zai zamo izina ga 'yan baya wanda suke shirye-shiryen shiga wannan aikin da ma wanda suke cikin aikin dumu-dumu. Muna ƙara tunatar da ku 'yan Nijar akan cewa duk lokacin da kuka ga wani motsi wanda ba ku yarda da shi ba, to akwai lambobi wanda gwamnati ta ware na musamman wanda ba tare da kati a salular ka ba za ka iya tuntuɓar lambobin wannan, ko sojoji ko polis ko gendarme, wanda za ka iya ba su masaniya akan abin da yake wakana. Sabida haka 'yan Nijar, sai a ci gaba da ba da gudunmawa akan abin da yake faruwa a cikin ƙasarmu domin fitar da ƙasarmu daga cikin wannan yanayi na ta'addanci da muke fama da shi a cikin wasu sassan ƙasashen. Haka zalika kuma muna ƙara jinjina ma ga sojojinmu masu tarin albarka, kama daga Almahaou da ma duk sauran sojojin da suke gudanar da wani operation a cikin ƙasarmu da kuma manyan su shugabanninsu masu ba su umarni. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kare wannan sojoji namu daga duk wani sharrin mai sharri. Allah ya ba su nasara akan duk wani maƙiyin ƙasa da maƙiyin al'umma. Daga tashar nan taku ta Zinder TV Bentcat.